Ya ku yan uwa, mu sani cewa musulmai na gaskiya sun yi koyi da wannan aya, sun yi koyi da waɗancan hadisai da suke nuna cewa la tattakhizuhum gharadan ba'di, la tasubbu ashabi. Musulman gaskiya sun yi koyi da haka. Shi yasa malam ya ci gaba da cewa walaqad iqtada almuslimuna as-sadiquna fi islamihim bi rasulihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa ahabbu sahabatahu ووقروهم وأجمعوا على سمو منزلتهم ورفعة شأنهم وعدالتهم، واعتبروا كل واحد من الصحابة عدلا إماما فاضلا فرض على المسلمين توقيره ومحبته والاستغفار له، والاعتقاد بأن تمرة يتصدق بها أفضل من صدقة أحدهم دهره كله. وحكموا على ساب الصحابة بالكفر إذا اشتمل سبه لهم على إنكار ما هو معلوم من الدين بالضرورة أو اصطدم مع نص صريح. ومن أمثلة ذلك. ما لم يتشغب cewa musulmai na gaskiya wadda suka yi gaskiya wa Allah a cikin imaninsu, cikin musuluncinsu, cikin gaskatawan da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ولقد اقتدى المسلمون الصادقون في إسلامهم برسولهم محمد صلى الله عليه وسلم. Lallai duk wani musulmin kirki, musulmin da ya yi musulunci, musulunci na gaskiya irin wanda Allah yake son a yi, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa mu yi irin wannan musuluncin, to hakika irin waɗannan kam za ka same su cewa sun yi koyi da manzon su sallallahu alaihi wasallam, manzon su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajen aiki da waɗannan nassoshin wanda ya nuna cewa a darajanta sahabbansa, a ƙudurta mai kyau a kansu, a ji cewa su mutane ne masu ɗaukaka, masu abun yabo wadda Allah ya yabe su, manzon sa sallallahu ya yabe su. Fa ahabbu sahabatahu radiyallahu anhum, sai ya zama musulman kirki. Duk zaka ga duniya kowane musulmi abin da yake shine yaban sahabban manzon Allah sallallahu. Sai tsiraru da za mu ambata su kuma za mu faɗi matsayansu dangane da waɗannan sahabban a cikin waɗannan darussa na littafin Mu'aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab. Fa ahabbu sahabatahu radiyallahu anhum wa waqqaruhum, suka yi tawqirin su, at-tawqir at-ta'zim wal ijlal, suka girmama su, su mutane ne masu girma, masu daraja, masu matsayi. Wa ajma'u, sa'annan musulman kirki suka yi ijma'i, babu saɓani a tsakaninsu, ala sumuwi manzilatihim, cewa matsayin sahabbai manzila ce samiya aliya, Allah ya ba su matsayi maɗaukaki. Sahabbai suna da matsayi a wajen Allah, suna da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da matsayi a wajen ƴan uwansu sahabbai, suna da matsayi a wajen iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da matsayi a wajen sauran musulmi, matsayi maɗaukaki. Wa rif'ati sha'anihim, sha'anin su rafi', lahum sha'anun rafi', sha'anin su wato maɗaukaki ne. Sa'an nan kuma sun yi ijma'i akan adalatihim wa rif'ati sha'anihim wa adalatihim, cewa duk sahabban nan adalai ne. In ba ku manta ba, a wani darasi na bayyana mana cewa in an ce wani adali ne baya nuna kuma wani ma'asumi ne, wani gaba ɗaya baya kuskure. A'a, cewa da aka yi adali ne baya lazimta cewa shi ma'asumi ne. Ma'asumai su ne annabawa, ba wani ma'asumi in banda su. Duk wani wanda ba su ba, kullukum khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk za mu yi kuskure, duk muna yin kuskure, amma mafi alheri a cikin mu shine mu yawan tuba, mu yawan tuba. Mutum ya zama awwa muni, mai yawan kuka ga zunubansa, mai mai da lamarinsa zuwa ga Allah, mai yawan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a cikin sauran mutanen wadda dukkan masu kuskuren ne ake samun kuma adali, ake samun fasiki. Wadda ya yi laifi sau ɗaya ya kuskure ya saba wa Allah da wannan ko da wancan, ba ganganci ba abin nan. To kaga wannan bawan ya kuskure a wannan wajen, ta gefe guda kuma zaka samu yayi da yawa masu kyau. To wannan kuskurensa guda ɗayan ba zai sa a rufe ido gaba ɗaya a ce a shi kam shi na banza ne, a tattara shi gaba ɗaya kawai a watsar a jefa a wuta ba. Wanda kuma ɗabi'arsa shine lalaci da kuma saɓa wa wannan dokan da wancan, kullum shi yana cikin wannan. Sai ce wannan fasiki ne, wannan ba adali ba ne, wannan ba mutumin abin nan ba ne. Shi yasa waye adali? Malamai sun yi bayani. Malamai sun yi bayanin adali. Adali shine wanda yake lazimtan biyayya wa Allah, yake nisantan kaba'ir, yake aikata farilla, yake iya ƙoƙarinsa wajen ɗan yin nafilfili, Sa'an nan kuma yake nisantan haramun, yake iya ƙoƙarinsa wajen nisantan makruhai. Sa'an nan duk wani abin da zai iya zubar masa da mutunci, ko da ba haramun ba ne, ba makruhi ba ne, abu ne mubah, amma sai dai a urfin su, yadda mutane suka saba a wajen sun yi kaza zai iya zubar masa da mutunci, yana nisantan wannan. To irin wannan su ne adalai. Su ne kuma ake cewa wasu tashidu shahidaini min rijalikum. In abu ya taso, in ka nemi adalai guda biyu, in an sharɗanta cewa adalai biyu sun yi a wannan matsala, shikenan. In kuma aka rasa adalai biyu, kamar aure ko kaza, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, an ce a samu shaidu guda biyu adalai a cikin anguwar haka, duniya ta je ƙarshe, kusan kowa ana gada bunu a gindinsa, shikenan sai a nemi mutane da dama su zo su yi shaida, khalas. To mu sani sahabban nan musulmai duk sun ɗauka cewa sahabban gaba ɗayansu adalai ne, saboda Allah ya yabe su, kuma da ya yabe su ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna, dukkan su ya musu alƙawarin aljanna, dukkan su ya musu alƙawarin aljanna. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما لم يسكت منهم da ta zo cikin ayan nan ba tana nuna sashin su ba ne, kamar faɗin sa ne fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Cikin awthan akwai abin da ba rijis ba, ku nisanci rijis da ake samun sa wajen bautar gumaka, bautar wathan. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. So dukkan su Allah ya yaba musu subhanahu wataala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa sahabbansa cikin hadisan da muka yi ta ishara zuwa ga sashin su. To waɗannan wanda Allah ya yaba musu, manzon sallallahu alaihi wasallam ya yaba musu, su ne zaka ce ba adalai ba, sai wani wanda mutum ɗaya mutum biyu a cikin ku suka yaba musu suka ce wane shi mai kyakkyawan hali ne, sai ka ce shine adali, wanda ba aya ba hadisi da take yaba masa, gashi na unguwarku shi adali ne, saboda yabon mutum biyu ka unguwarku wanda su ma ba mu san hakikanin su ba, ko yan aljanna ne ko yan wuta. Haka a zahiri dai mun ga alaman su salihai ne, shikenan suka yaba wani, mun ɗauka shi wannan adali ne, amma kuma wanda ayoyi suka sauka a kansu, waɗanda hadisai suka yi bayani akan falalansu da darajarsu da matsayinsu, ka ɗauka ba adali ba ne. Za mu zo kan wannan matsala da yadda a littattafan su suke nuna sahabban nan ba adalai ba ne, su daidai suke da kowane mutane, za ka auna su, za ka watsar da na watsarwa ka ɗauki wasu. Za mu ji maganganun su insha Allah. A taƙaice su dai dukkan musulmai in banda 'yan tsiraru da suka ware suka zama 'yan aware kenan a cikin aƙidar musulmai, sun ƙudurta sun yi ijma'i ala sumuwi manzilati sahabati wa rif'ati sha'anihim wa adalatihim wa atabaru kulla wahidin min as-sahaba, suka ɗauki kowanne daga cikin sahabbai, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, cewa adlan adali ne, imaman shugaba ne jagora, fadilan mutum ne mai daraja da matsayi da falala da girma, wadda furida alal muslimina tawqiruhu, an wajabta wa mutane girmama shi. Mataki kuma na tawqir mataki ne da yake zuwa bayan mahabba. Furida alal muslimina tawqiruhu wa mahabbatu, duk wanda kaga kana tawqirin sa, kana girmama shi, kana darajanta shi, kana to kana son sa ne, saboda inda kinsa ya kimsu a zuciyanka to baka iya kuma tawqirin sa ba. So tawqir mazhar ne min mazahiril mahabba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana mu so su, sa'an nan mu musu ƙari akan soyayya, shine me mu bayyanar da girmama su. Furidu alal muslimina tawqiruhu wa mahabbatuhu, kowane sahabi, wal istighfaru lahu, an kuma farlanta wa dukkan musulmai cewa su nemi gafaran Allah ga ɗaiɗaikun sahabbai, kowane daga cikin sahabbai. In ka ce Abubakar, in ka ce Umar, in ka ce Uthman, in ka ce Ali, in ka ce Zaid bin Thabit, in ka ce Hassan bin Thabit, in ka ce Zuhair, Ka'ab bin Zuhair, in ka ce wani, in ka ce wani, duk kowanne ka kira daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka sani an farlanta wa musulmai na farko su so shi, na biyu bayan sun so shi su yi tauƙirinsa, su bayyana da girmama shi, na uku kuma su rinka nema masa gafara a ɗaiɗaikun su, kamar yadda kuma ake so mu yi haka wa dunkulen waɗanda suka rigaye mu da imani gaba ɗaya. Sa'an nan an farlanta mana Musa a zuciyarmu a matsayin aƙida, wal i'tiqad bi anna tamratan, idan da dibino ƙwaya ɗaya ya tasaddaqu biha afdal, sahabi zai ɗauki wannan dibino guda ɗayan ya ba da sadaka, tamra afdal min sadaqati ahadihim daharahu kullahu, Fiye da a ce kai a rayuwarka gaba ɗaya ka ɗauki duk abin da ka mallaka ka bayar da shi. To ka sani sahabi ya ɗauki dibino guda ɗaya ya bayar da ita, na san ya fi naka. Wannan kuma za mu samo shi daga wancan hadisin da muka ambata. La tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Sa'annan musulmai gaba ɗayan su hakamu ala sabbi sahabati bil kufr, suka ce duk wanda yake zagin sahabbai ya kafirta. Kowane irin zagi, wanne ne yake zama kafiri? Idza ishtamala sabbuhu lahum ala inkari ma huwa ma'lumun min ad-din bid darura. A cikin addini akwai abubuwan da dukkan musulmai sun san haka suke. To in ya zama zagin naka yana warware abin da dukkan musulmai suka kudurta. Dukkan musulmai sun san cewa Abubakar, Umar, Uthman, Ali waɗannan su ne khulafa'ur rashidu, ma'lum min ad-din bid darura. In dai kai musulmin ne kuma ka san wani abu na musulunci, to ka san cewa waɗannan manya ne a musulunci. Ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iyalai, kuma iyalansa sun fi huɗu, matansa sun fi huɗu, kuma dukkansu salihan mata ne, dukkansu Allah ya ba su zaɓin duniya da ƙawanta ko kuma Allah da manzansa da gidan lahira. Dukkan su kuma sun zaɓi mai aljanna, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzansa, sun zaɓi gidan lahira. Qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Aisha radiyallahu anha tace lamma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina nisa'ihi ba da abi, aka ce ka je wajen matanka ka ba su zaɓi, shin Allah da manzansa da gidan lahira suke so ko kuma duniya da ƙawarta? Da ayan nan ta sauka zai tafi wajen matansa ɗaya bayan ɗaya, sai ya fara zuwa wajena. Ta ce sai ya ce min, ya Aisha, zan gaya miki wani abu, ina baki shawara kada ki yanke abu guda ɗaya a kai har sai kin je kin shawarci iyayenki, ke yarinya ce karama. Sai ya gaya mata, sai take ce afika astashiru abawiyya ya rasulullah, yanzu ana ban zaɓi a kanka da Allah da gidan lahira ta gefe guda dama, ta hagu kuma ga me duniya da ƙawarta, har sai na je na shawarci mai iyayena akan wannan, ban san abu mai amfani ba. Bal akhtaru Allah wa rasulahu wad dar al akhirah. Da kishi ya zo mata ya take cewa bayan na zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, ba duniya da ƙawarta nake buƙata ba. In ka je wajen sauran matanka in suka ce mai Aisha ta zaɓa, ka ƙyale su, kowa ta yi zaɓin ta, ba ruwanta da zaɓi na, kar ka gaya mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam ub'ath mu'annitan innama bu'ithtu muyassiran. Ba wata mata daga cikin su da za ta tambaye ni face na gaya mata, in ta ce mai Aisha ta tambaya zan gaya mata, in kuma ta tambaya ba shikenan. Ya bi su daki daki, kowace ta ce bal akhtaru Allah wa rasulahu wad dar al akhirah. Aisha ta ce fa fa'alna mithla ma fa'alt. Duka haka suka yi, Bukhari da Muslim. To kaga waɗannan nasoshi suna nuna su na kirki ne. Kuma daga ƙarshe in kun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Dukkan ku Allah muku tanadin lada mai girma. To akwai nusus wanda suke magana akan wannan ko akan wancan. Akwai kuma ma huwa ma'lumun min ad-dini bi darura. In har zagin mai zagi ga sahabbai ya zama yana cin karo, yana yin baran-baran da ma huwa ma'lumun min ad-dini bi darura, ko kuma istadama ma'a nassin sarih, nassi sarihi da ke nuna wani dan aljanna ne, wani ya tsira, wani mumini ne, wani kaza, shi kuma sai yake zagin su, zagin da yake nuna cewa wani kafiri ne ko wani munafiki ne ko wani kaza ne, wanda yayi karo da shi hannu riga, wannan ya gabas wannan ya yamma, to lallai wannan ya karyata waccar aya ko wancan hadisin da ya tabbatar da wannan falala muayyan ga wannan ko kuma ga waɗannan. Don haka sai ya zama karyata ayan nan kuma ya sa ya bar musulunci. Za ka iya neman misalai, ka ce menene misalan wato karyata sahabbai, afuwan zagin sahabbai waɗanda za su kai mutum zuwa ga kafirci, kamar yadda malaman musulunci suka yi ijma'i. Wa min amsilati zalik awwalan hakamu bi kufri man qala bi kufri sahabati jami'an. Duk wanda ya ce dukkan sahabbai sun yi ridda, sun kafirce, wartidadihim, ai sun ma yi ridda bayan rasuwar manzon Allah illa nafaran yasiran. Duk wanda ya sa wannan a matsayin aqida, ai dukkan sahabbai kafirai ne, sai yan tsiraru, zai ce maka uku ko huɗu ko kaza, za mu ji riwayoyin a gaba. Wartidadihim, ko sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama can kafirai ne, sun bayyana musulunci ne a zahiri, amma a hakikani su ba musulmai ba ne, kamar yadda wasu suka faɗa, za mu ji kuma maganganun su. Ko kuma a'a, Ba wai a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam suke a matsayin kafirai ba, a suna nan a musulman kirki, kuma shine ayoyi suka sauka suka faɗi falalan su, hadisi suka yi bayanin su, amma daga baya sai suka yi ridda, sai guda uku ko huɗu ko kaza, kamar yadda za mu ji. To duk wanda ya riƙe wannan a matsayin aqida, wannan mutum ya bar musulunci. Illa na faran nasira, ya ce sai yan kaɗan. Li'annahu qad arada an-nusus as-sariha allati akhbara Allah ta'ala fiha bi rida an sahaba. Duk nassoshi da ayoyi da muka yi ishara a karatunmu na baya da wannan cewa Allah ya yarda da sahabbai, to wannan mutumin ya karyata su. Wallati akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an fadlihim, haka duk hadisai da suke faɗan falalan sahabbai, in ya ce duk sahabban nan sun yi ridda sai ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ko ƙwaya kaza, to ya karyata duk waɗannan hadisan. Wa ashada bihim wa athna alaihim wa bayyana makanatahum, annabi ya bayyana matsayinsu. Idh halu man arada hadhihi nusus, halin wadda yayi baran-baran da wannan nasoshin, ya kawo wani abin da yake warware nasoshin, ka hali man kazzaba biha, daidai yake da wanda ya ce nasoshin nan ƙarya ne, ba haka suke ba, ayoyin nan ba haka suke ba, wasu ne kawai suka kirkire suka sa su a Qur'ani, Abubakar da Umar ne suka lokacin jam'in Qur'ani suka sa, kamar yadda wasu daga cikin yan shi'an za mu ji maganganun su sun faɗi haka, cewa ai akwai ayoyi na yabon sahabbai, to Abubakar da Umar su ne suka rubuta su. Akwai ayoyi kuma na yabon Ahlul Baiti, Abubakar da Umar lokacin jam'in Qur'ani su suka fitar da su. Za mu ji maganganunsu da kansu daga littattafansu, zai zo karatun zai zo. Na biyu daga cikin wadda malamai suka yi ijma'i cewa ya kafirta, haka mu bi kufri man kafara shaykhaini Abubakar wa Umar. Nan mun ce na farko duk wanda ya ce sahabbai duk sun yi ridda, ko kafirai ne ko sun yi ridda daga baya sai kaɗan. To haka kuma wanda ya ware Abubakar da Umar ya ce Abubakar da Umar kafirai ne. Man kafara shaykhaini Abubakar wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma li'annahu qad radda an-nusus al-kathira, akwai nasoshi da yawa allati ajma'at ala annahuma min afdali almu'minina wa min ahli illiyin, nasoshi da suke nuna cewa su ne mafi ɗaukaka a cikin muminai, kai suna ma cikin ahlu illiyin, wanda suke a cikin aljanna suna mataki na sama-sama, wanda in sun tashi kallo na ƙasa za su kallo su, kuma na ƙasan su fa'idanta su haskaka su saboda waɗancan sun leƙo su. Su kuma na ƙasan in za su kalli irin su Abubakar da Umar, wa inna Abubakar wa Umar laminhum wa an'ama, za su kalle su ne kamar yadda kake ɗaga ido ka kalli tauraro a can sararin sama, wato suna can ƙololuwan daraja da mataki mai girma. Su kuma sauran mutane kamar dai yadda mutum yake ɗaga ido ya abin nan, haka za a ɗaga ido a gansu. So nasoshi da yawa wadda suka nuna Abubakar da Umar yan aljanna ne, sun tsira, mumine ne. Bal annabi ma sallallahu alaihi cikin hadisi a wata mas'alan ya ce uminu bi zalika ana wa Abubakar wa Umar wa ma huma tham. Abubakar da Umar ba sa wajen. Annabi sallallahu alaihi da ya faɗi wani labari sai ya ce to irin wani abin da na baku labari, ko da wani daga cikin ku ya ji ɗarɗar haka a zuciyarsa, to ni da Abubakar da Umar da ba sa nan mun yi imani da haka. Wa ma huma thamma, ba sa wajen, amma ya ba da labari ka abin da ke zuciyarsu cewa su gaskatawa ne suke da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi yana cewa su masu imani ne, kai kuma kana ce me? A kafirai ne. A wani gun yake cewa in yuti'il qaumu Ababakar wa Umar yarshudu, hadisin Muslim. Idan sahabbai gaba ɗaya suka yi biyayya wa Abubakar da Umar sun samu rashadi, sun zama rashidun, sun zama wadda suka rabauta, suka tsira, suka zama shiryayyu, ba batattu ba. Kai kuma ka ce batattu ne, ko kuma ai sun fi kowa ma bata, har ama wuta suna mataki na ƙasa, su Iblis, su Fir'auna, su Hamana, su kuma suna saman su, kamar yadda za mu ji wasu maganganun nasu da kansu, za mu ji a littattafansu. Kuma waɗannan littattafan su ne ake yabon wadda suka wallafa su, kuma ake yabon littattafan. Har wani littafin a ce a musulunci ma ba a yi littafi mai daraja da matsayi da girma kamar sa ba. To irin wannan malamai su ma sun ce yayi mai ya kafirce, duk wanda ya kafirta Abubakar da Umar to tabbas kafiri ne shi ma. Na uku, hakamu bi kufri man nasaba siddiqata tahirata habibata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ummul mu'minin Aisha ila al-fahisha. Duk wanda ya jingina Aisha ya ce ta yi zina bayan Allah ya saukar da ayoyi, bayan tuhumar da aka mata, yau warkar da yau wato ya barrantar da ita, ya kuɓutar da ita, ya nuna cewa ita afifa ce kamimmiya, wannan abin bata taba yi ba, cutar da ita aka yi. To duk wanda ya nasabta Aisha zuwa ga abin da Allah ya barrantar da ita, ya tsamar da ita, ya nuna cewa ita kan kamimmiya ce, to ya karyata waɗannan ayoyin, karyata ayoyin kuma ya sa ya bar musulunci. Au ankara bara'ataha, ko kuma ayoyin da suka ce wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Allah ya barrantar da su, ya tseratar da su, ya nuna cewa ba su aikata wannan aikin ba. Ya zo yana inkari, ya ce shi bai yarda da wannan ba. Mimma ramaha bihi ra'sul munafiqin, daga abin da shugaban munafikai ya zarge ta da shi, wanda mun san kissa. To shi ma yayi me? Ibnu Sauda, Abdullah bin Saba al-Yahudi, Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul.
Wannan shi ma fa hadha yuqta'u bi kufrihi, shi ma malamai suka ce wannan mutumin kafiri ne, li'annahu ta'ana fi al-mubarra'a min fawqi sab'i samawat, ya soki wacce Allah ya saukar da ayoyi 10 wani abu ya barrantar da ita, wa kazzaba an-nass sarih, ya kuma karyata ayoyi alladhi hakama bi bara'atiha, wa khalafa Allah fi qawli, ya kuma saba wa Allah cikin faɗin sa, ya'izukumullah, Allah yana muku wa'azi, an ta'udu li mislihi abadan, kada ku sake faɗan irin wannan magana in kuntum mu'mini, in kuna mu'mine. Kenan za ku auka ku ci gaba da faɗan irin waɗannan maganganu in ku ba mu'mine ba ne, kamar yadda yau din muke jin su Yasirul Habib da sauransu suna zargin Aisha, suna kuma maimaita abin da shugaban munafikai a wancan lokacin ya ambata. Allah ya sauka. To a taƙaice waɗannan jinsi guda uku da aka ambata cewa wanda yayi kaza ko yayi kaza, ya ce kafirai gaba ɗaya, sahabbai gaba ɗayan su kafirai ne, ko kuma daga baya sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ce Abubakar da Umar kafirai ne, ko kuma ya ce Aisha kafira ce, ko kuma a'a ya soki nasoshi da suke wato barrantar da ita daga abin da aka tseratar da ita, aka kuɓutar da ita, duk waɗannan malamai sun yi ijma'in cewa kafirai ne. In kana so ka ga waɗannan bayanin, ka duba littafin Ashifa fi ta'rifi huquqil Mustafa na Qadi Iyad, da kuma Asarimul Maslul ƙarshen sa na Ibn Taymiyyah, da Bughyatul Murtad na Ibn Taymiyyah, da Al-Muntaqa min Minhaj al-I'tidal na Zahabi, da Tazkiratul Hufaz na Zahabi, da kuma Risala fi Radd ala Rafida na Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi, sun dunkula waɗannan bayanan. A taƙaice jama'a, lokaci yana ta karato mana, za mu tsaya a nan. Idan muka zo wani darasin insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga faɗin malam: wala qad ajma'a an-nasu ala fadli sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam yukhalif fi dhalika illa shi'atu ar-rafida alladhina ashra'u sihamahum fi wajhi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'amidu ila tashwihi suratihim al-murdiya wa taswiri sahaifihim al-bayda an-naqiyya wa ittihamihim bin-nifaqi wal khiyanati wal kadhibi wa takfirihim sarahatan bima fihim Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa baqiyatu al-ashara alladhina basharahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil janna wa mata wa huwa radin anhum wa ghayruhum min sadati sahabati wa khiyarihim radiyallahu anhum ajma'in. Za mu ji cewa bayan musulmai gaba ɗaya su sun yabi sahabbai kuma sun yi koyi da manzansu sallallahu alaihi wasallam wajen son sahabbai ɗin da girmama su da kuma jin cewa suna da babban matsayi da kuma cewa su adalai ne. To sai kuma aka samu cewa wasu daga cikin mutane wadda shi'atul rafida su kuma sun saba wannan. An samu daga maganganunsu suna kafirta sahabbai, an samu daga maganganunsu suna ce sahabban munafikai ne, an samu sun ce su masu ha'inci ne, su makaryata ne, an samu abubuwa da yawa wadda za mu ji daga littattafansu. Saboda dai kurewar lokaci a nan za mu tsaya. Allah ya kiyashe mu. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.